Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Yau muna ɗauke da wata tsaraba mai mahimmanci musamman ga masu zuwa garin Madinati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko hajji ko umara. Wannan tsaraba ita ce kamar yadda Imamun Nawawi yake faɗa a cikin littafinsa Al-Azkar, yake cewa ya dace ga wanda ya aikin hajji ya ziyarci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To akwai ladabai da ya kamata a ce an kula da su, duba da yanayi da kuma lokaci ne na social media, ya kamata lallai mu kula. To kamar yadda ya faɗa, yayin da kai himma ko ka himmatu zuwa ga wato zaka je masallaci, zaka ziyarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To abu na farko dai da zaka fara yi shine zaka tafi, zaka shiga masallaci, zaka yi addu'ar shiga masallaci. Abin da zaka fara yi na gaba shine zaka yi tahiyatul masjid, zaka yi raka'a biyu, wato gaisuwar masallaci kenan. Sannan sai ka tafi zuwa ga kabarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kana mai kankan da kai, kana mai tawadi'u a cikin masallacin nan, ba a ɗaga murya, ba a yin dukkan wani abu na rashin da'a ko na rashin tarbiyya. Da zarar ka je wannan waje, za ka yi sallama ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, za ka ce assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika ya habibullah, ya khatimul anbiya wa imamul mursalin. Idan ka yi wannan, sannan sai ka ce, za ka faɗa da Hausa domin saƙon zuwa ga Hausawa ne. Za ka ce lallai kam ka isar da saƙo ya annabin Allah, ka kuma sauke amana, ka yi nasiya ga wannan al'umma. Allah ya saka maka da mafificin alkhairi da yake saka wa annabawa. Sannan sai ka ƙara, sai ka ɗan ƙara gaba, sai ka ce assalamu alaika ya Ababakar ne Siddiq. Sannan ka ƙara gaba kai sallama, ka ce assalamu alaika ya Umar al-Faruk. To wannan shine abin da ake buƙata. Baka da buƙata, baki da buƙatar ki tsaya kina yin hotuna, ka tsaya kana salfi, ka tsaya kana hayaniya. Allah ya gaya wa sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda, cewa an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun, sai ku ɓata ayyukanku, domin a bigire a ɓangare na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam babu magana kuskure, babu ban sani ba. Don haka a kula ga dukkan wanda zai je, lallai kam in zai je ziyara ko in zai shiga masallaci, to ya san cewa waje zai shiga na musamman, guri ne na musamman inda ba a ɗaga murya. Maliku bin Anas, Imamu Darul Hijira, yake cewa har in zama a karanta hadisai, to bai kamata ka ɗaga murya ba, balantana kuma a ce za ka shiga masallacin. Lallai muna buƙatar ladabi, muna buƙatar wato ƙanƙan da kai, muna buƙatar nutsuwa, muna buƙatar ajiye maganar salfi da dukkan wasu abubuwa da za ka yi. Ni ina ganin haka shine mafi dacewa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.